Kamar yadda kuke gani, yau na zo muku wani da gagarumin free update wanda zai ba ku mahaukatan maƙudan kuɗi, wanda per transaction kana iya cire $234. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Insha Allah, kamar yadda na saba, a cikin wannan bidiyo na zo muku da wani free website, wato very very high good, wanda zai ba ku legit money matuƙar kun yi abin da ya dace. Abin da kawai nake buƙata da kai ɗan uwa shine, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, to dan Allah, dan Allah ka taimaka ka danna mini subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda duk sanda na ɗora bidiyo kawai za YouTube za su yi notify ɗinka domin ka zo ka ga abin da na ɗora na ci gaba. So na san wasu za su ce ya suka ga wani rubutu ba Turanci ba, Chinanci wa ne ne wane. To kar ku damu, duka za mu nuna muku yadda za ku yi clearing ɗin wa'innan abubuwan kuma ku yi register ku normally ba tare da fargaba ko faɗawa inda baka sani ba. Kamar yadda kuke gani dai, wannan website ɗin suna biyan kuɗi da wani token wanda ake kira da XRP. XRP kuma tsohon token ne wanda aƙalla shekaru ya kusa 10 yana existing a kan blockchain ɗinsu. Wanda a wannan website ɗin aiki ne za su ringa baka na yin task, kallon wasu bidiyoya da sauransu, wanda za su dinga baka wannan XRP ɗin guda ɗaya, wanda idan ya kai guda 100 za ka iya cire abinka, wanda duka zan nuna muku. Amma fa, amma fa ka sani akwai wasu ƙa'ida ta dokoki na wannan project ɗin da suka kawo. Dole sai kana amfani da Binance, only Binance they are supported. Have you understand? Iya Binance kaɗai suke supporting. So kar ka je ka ɗauko wata exchanger, Bybit, Bitget, waye tarkacen exchange. Only Binance suke supporting. So don haka idan baka da Binance, ka duba a description ɗin wannan bidiyo akwai link na Binance, kana iya taɓawa ka yi register, sai ka yi downloading ɗin application ɗinsu, sai ka yi login ɗin account ɗinka, sai ka yi KYC da sauransu. So yanzu bari zan tafi kai tsaye domin nuna muku yadda ake register. Sannan idan kana cikin Telegram channel ɗinmu ko kuma WhatsApp group ɗinmu, zan ajiye maka link. In baka ciki, akwai link ɗin duka a description ɗin wannan bidiyo, ka duba a details na bidiyon wajen more, ka duba za ka ga link, sai ka yi joining. To abin da za ka yi shine, idan na ajiye maka link ɗin kamar haka, so zan ajiye maka shi a cikin group ɗina na WhatsApp ko Telegram. Eh, za ka zo ka taɓa. So ma kamar yadda kuke gani, za ku ga sun ce complete 10 tasks daily and 100 XRP. Sannan kuma suna biyan annual, suna biyan percentage, suna biya. Bari duk zan nuna muku dai. So abin da za ka yi, sai ka zo kawai ka taɓa wannan link ɗin. So idan ka taɓa link ɗin kamar haka, so za ka jira zai kawo ka nan ciki kamar haka. Za ka ga wani yare, maybe kai ba ma irin wannan za ka gani ba. Za ka ga Chinanci ko ma dai wani yare ne, ba dai Turanci za ka gani ba. So abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa nan gurin. So idan ka taɓa nan gurin kamar haka, to abin da za ka yi, sai ka zo nan, abin da suke nufi login, nan kuma register, sai ka zo ka taɓa register. To a nan gurin kamar da kake gani nan, za ka saka username ɗinka. Misali za mu saka username, bari in ce misali a ACTTB. Yau bari mu ce misali ACTTB. To bari misali wana wannan ya kamata in sa DJ. To bari in sa wannan email ɗin. So password. So sai ka zo ka saka password ɗinka. Eh, sai ka zo ka saka mene? Password. So kana saka password ɗinka kamar haka. Kaga na sa username ɗina, na sa email address, na sa password, na maimaita nan gurin, sai ka zo ka ce, sai ka taɓa nan gurin. So kana taɓa nan gurin, za ka jira akwai za su baka wani verify, human verify, su tabbatar da kai mutum ne ba robot ba. Sai ka zo ka ce, sai ka taɓa wannan alamar kuɗi. Kana taɓawa kamar haka, za su kawo ka nan gurin. So suna kawo ka nan gurin, za ka iya kai saving ɗin, ka taɓa save, kai saving ɗin wannan ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan, za ku ga account ɗina zero, zero account. To da fari mu fara mai da shi Turanci ta yadda za mu fi fahimtar abubuwan kai tsaye. To idan za ka mai da shi English, so abin da za ka yi shine sai ka zo nan gurin wajen alamar kan mutum ɗin nan, sai ka taɓa ta. So kana taɓa ta kamar haka, za ka jira ta, za ta kawo ka nan shafin. So.
To idan ta kawo ka nan shafin, a nan za ka ga username ɗinka can sama. Kun ga mutane ne nan ma ke ta cirewa ɗari ɗari ɗari. So sai ka zo ka taɓa wajen setting ɗin nan. So kana taɓa setting, ga wata alama nan ta duniya, kai da ka gani kai ka san ya ƙunshi duniya, sai ka zo ka taɓa. So kana taɓawa ga English, dama shine yaren mu a Najeriya a dokance, kawai sai ka taɓa shi. So kana taɓawa automatically za ku ga gashi nan ya koma English. So ya koma English. To abin da za ka yi a nan gurin shine, abin da za ka yi shine ka zo ka taɓa nan gurin inda aka ce home page ɗin nan. So idan ka taɓa home page nan gurin, so kana taɓa home page kamar haka, to ga wajen task nan, sai ka zo ka taɓa task. Abin da ya sa za ku ga ba su bani ba, suna ba da guda 100. Abin da ya sa za ku ga ba su bani ba, na yi amfani da waya ɗaya ne. Yanzu wannan account ɗin nawa ma ɗayan ba lallai ba ne ma su banni in shige shi. Don in kai account, multiple account akan waya ɗaya, suna blocking ɗinka gaba ɗaya, ba za ka iya amfani da website ɗin ba. Suna da doka. Don haka in za ka yi account 100, to kar ka yi su akan waya guda ɗaya. Eh, kar ka yi su akan waya, inda waya ɗaya API ɗaya take, API ɗaya take supporting. So don haka kar ka yi. So za ka zo nan ka taɓa wannan claim today task ɗin nan, sai ka zo ka taɓa. Kun ga wannan got ɗin, sai ka taɓa shi. So kana taɓa wannan got ɗin, to kun ga wannan start accepting ɗin nan task, sai ka taɓa start accepting. So kana taɓa start accepting, so za ka jira zai ta counting nan gurin, ya ta counting. So yana ta counting nan, sai ka zo ka taɓa complete. So kana taɓa complete, sai ka dawo nan ƙasa, sai ka zo nan sai ka ce next. So sai ka ƙara, sai ka bar shi ciki nan, sai ka ƙara next. So kana ƙara next kamar haka, to za su kawo ka nan gurin. So abin da suke buƙata a nan gurin shine ka kwafo wallet address ɗinka na XRP wanda ke kan Binance. Kun gani? Binance. Binance. Kar ka je ka kwafo wani fa. Daga Binance sai wannan exchanger ɗin suke supporting. Indodax ɗin nan, Indodax. Oh, ga ma dai sunan exchanger ɗin nan dai. To abin da za ka yi shine za ka kwafo wallet address ɗinka na XRP, nan sai ka saka, nan sai ka sa memo tag kenan, memo. To bari mu je mu nuna muku yadda za ku yi, saboda muna son mu nuna muku dalla-dalla yadda za ku yi. So za ka zo ka shiga Binance ɗinka. So ga nan a cikin Binance, zan jira ta buɗe mu. So idan Binance ɗinka ta buɗe kamar haka, to abin da za ka yi, kun ga nan gurin wanda aka ce add fund, za ka iya taɓa wannan add fund, za ka iya zuwa ka taɓa wannan, ok. So idan exchanger ɗinka haka take, wato farkon buɗewarka, to ka zo ka taɓa nan gurin, ka zo ka taɓa nan icon ɗin nan. So kana taɓa icon ɗin nan zai kawo ka nan gurin, sai ka zo nan ka taɓa wannan Binance Pro. Binance Pro, saboda Binance Pro ta fi daɗin aiki, ita ce komai za ka ga sun fito maka da shi fili. So kamar yadda kuke gani za ku ga gashi nan. To maimakon ka taɓa fund, za ka iya taɓa wannan asset ɗin. So in ka taɓa asset, ga gurin deposit, sai ka zo ka taɓa deposit. Kana taɓa deposit, ga yanayin XRP, in babu shi ka yi searching ɗin shi, in ba ka gan shi a hili ba, XRP, sai ka zo gashi nan gurin. Yawwa, gashi nan, gashi nan, sai ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi kamar haka, za ka jira ya buɗe maka, sai ka zo ka zaɓi wannan XRP Ledger ɗin nan, ledger, sai ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa nan gurin, sai ka zo ka taɓa wannan OK, sai ka zo ka kwafi wannan wallet address ɗin. Misali ka fara kwafar wannan memo ɗin, misali ka kwafe shi, ka kwafe shi, sai ka zo ka kwafi wannan wallet address ɗin. Kaga duka na yi copy ɗin su ko, sai ka yi minimizing, sai ka koma nan cikin website ɗinka. Sai ka dawo nan cikin website ɗin. So idan ka dawo cikin website ɗin, ku jira ya buɗe mana. So idan ma ya dawo da kai baya, kar ka damu. Ka koma ka yi kamar yadda na nuna maka a baya. Ka zo ka taɓa wannan claim today ɗin nan, sai ka zo ka taɓa wannan got, sai ka zo ka taɓa wannan start task ɗin. So idan ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan next ɗin. Sai ka zo ka taɓa shi ma wannan next ɗin, sai ka ƙara next. To nan gurin wannan wallet address ɗin da ka kwafo, sai ka zo nan gurin sai ka saka ta. Idan ka saka ta, sai ka zo nan gurin shi ma ka taɓa tag ɗin. To kun ga alamar copy ga ta nan gurin, sai ka taɓa. To za ka ga gashi nan, ga wannan tag ɗin da na kwafo. Idan kun duba za ku ga ai wannan da na saka, za ku ga dai shine na biyun da na kwafo, ba za su nuna ba.
So sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa wannan confirm ɗin. To ni da yake na yi a wani account ɗin, ba zai yi in danna ba. Kana taɓa confirm, za su nuna maka successful. To me za ka yi bayan nan? Ka sake dawowa home page ɗinka. Idan ka dawo home page ɗinka, so ka yo ƙasa. Abin da ake buƙata ka sake shi ne, kun ga nan gurin, ka yi installing ɗin application ɗin. Misali, sai ka taɓa nan install. Kana taɓa install, gashi nan, sai ka taɓa install XRP Worker. So kana taɓa install, gashi nan, zaka ga sun ce wa got one, za su baka guda ɗaya. Nan gurin kuma za ka yi enable notification, sai ka yi enable na notification ɗin. So shi kenan. Kana yi enable na notification ɗin, shi ma inda ya yi lahiya lau, za su baka XRP guda ɗaya. So idan sun baka, shi kenan. Dole sai ka gama completing ɗin wancan task ɗin na saka wallet, sannan duk sauran activities ɗin za su baka dama ka yi da task ɗin da komai. Yawwa. So bayan nan ka yi, za ka iya zuwa wajen invite nan gurin, sai ka taɓa. So idan ka taɓa nan, za ka iya ka duba, za ka ga wannan naka invite code ɗinka, invite link ɗinka, sai ka kwafa, sai ka tura. Duk wanda ya yi rijista, sun ce za su baka 15% na abin da ya samu. Ni a nan abin da ban gane ba, wannan guda 15 za su fara baka sai su baka 15% ko kuwa dai ban sani ba gaskiya. Eh, amma dai na fi tunanin percentage ne, 15% za su baka na abin da duk ya samu, za su baka 15% ko na abin da ya samu ko na abin da duk yake samu. So wannan ita ce hanyar da za ku bi. Sannan idan za ku yi withdraw, idan kun ga balance ɗinku a nan ya kai guda 100, da ya kai guda 100, za ka zo nan gurin wajen withdraw ɗin nan, sai ka taɓa withdraw. Kana taɓa withdraw kawai, nan gurin za ka taɓa got it. Shikenan, za su kwashe wannan guda 100n, za su kwashe wannan guda 100n a su tura maka shi cikin wallet ɗinka. Wannan shine wannan free update ɗin da nake muku magana. Ina fatan kun fahimta. Duk wanda bai fahimci wani abu zai iya ajiye mana comment, zai iya yin comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, ko kuma in yana a social handle ɗina, kawai ya mun magana kai tsaye, zan ƙara masa bayani, amma fa akan abin da bai gane ba. Idan ka mun magana, kar ka ce wai kana buƙatar ƙarin bayani. A'a, abu kaza ban sani ba. Me abu kaza yake nufi kawai. In ka ce mun kana buƙatar ƙarin bayani, at least kana nufin in sake ɗaukowa tun daga farko a ƙarshe in maka bayani, bayan kuma na yi maka a bidiyo. So amma in issue gare ka, kawai ka ce mun problem kaza kaza me yake nufi, ni kuma sai in maka bayani akai. Da Allah kar ka bani wahala akan cewa wai ka ƙara mun ƙarin bayani, wanda har na sake tambayan ka menene baka gane ba. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda a duk sanda na ɗaura bidiyo a sanar da ku. Ina godiya.